Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tana zaune a gurin shiru, hankalinta yayi nisa a cikin tunanin Hafiz Al-Mustapha. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kusan minti 10 ta ɗauka zaune tana nazarin katunan da ya turo mata a matsayin tuni ga soyayyarsa. Ta rasa a wani muhalli ya kamata ta ajiye labarinsa da lamarinsa. Motsin shigowa ɗakin da ake ƙoƙarin yi ne ya sa ta yi saurin dawowa hayyacin ta haɗe da tattara katuttukan greeting card ɗin ta tura a ƙarƙashin filo na baccinta. Ta mai da idanuwanta a kan ƙofa domin ta ga mai shigowa. Mama ce ta shigo tana duban ta a tsanake, sai dai fuskar ta cike take da damuwa. Yaya dai jikin ne ko? Naga kin dawo ɗaki. Murmushi ta yi wanda ya bayyana kyawun fuskar ta, sannan ta ce, a'a mama, ni fa na riga da na warke sumul, babu abun da ke damuna, sannan babu inda ke min ciwo. Nan nauyin ajiyan zuciya maman ta sauke a hankali, har na ji sanyi a cikin zuciyata don ba na son ciwon kan nan naki mai nacin tsiya. Mama kenan, kina nuna kamar ma kina so na, alhalin ni na san ba haka ba ne. Allah ko, saboda bana bin bayan ƙarya akan gaskiya ko? Ni tashi ki je, ga Raihan can yana jiran ki a falo. Ummita ta miƙe daga zaunen da take tana yatsa na fuska. Kai ni fa na soma gajiya da nacin nan nashi. Lallai Ummita, wuyanki ya isa yanka. Raihan ɗin kike cewa haka? Mutumin da ya damu da ke, ya damu da lafiyarki, rayuwarsa ce kaɗai fa ba zai iya baki ba. Ke ko bayan raina na san ba za ki yi kukan maraice ba matuƙar Raihan kika aure. Matsalar dai uwarsa, fitinar ta nake tsoro. Baccin haka ni kaina mai tsayawa Raihan ne. Ai duk mai son naka ya gama maka komai a rayuwa. Ummita ta taɓe baki, ni kuma kin ga ma bana kawo ummansa a raina, ko dan ma ɗan nata ma baya cikin zuciyata ne ban sani ba oho. Ke rufe min baki, kullum maganar kenan, ba a miki ba, ba a miki ba, ba a miki ba. Na ga ranar da zaki ce ga wanda zuciyarki take so. Ki dai tsaya kallon ruwa. Tun kina samun masu son ki har ma ki zo ma ki rasa. Mutum sai tsabagen rawan idon tsiya. Haba mama, kar ki min baki mana, ke fa mahaifiyata ce. Idan kina furta haka komai zai iya faruwa da ni fa. Ba baki ba ne Ummita, ni kaina na fi son ma ki aure da ƙarancin shekarunki. Ni mama, wani aure kuma zan yi yanzu, ni da nake son ma na ci gaba da karatuna? Ni dai kan dai na fi son ma ki aure yanzu saboda na haifa miki jikoki tun kina raye ko? Shine burinki ba? Ta yi hanzarin katse ta ta hanyar faɗar haka, tana murmushin tsokanar mahaifiyar tata. Kasancewa tsakaninta da mahaifiyarta akwai wasa. Wallahi zan murɗe miki wannan bakin rashin kunyar. Ummita ta matso sosai da bakinta kusa da mama. To ga bakin ki murɗe. Mama ta kamo ta da niyyar murɗe bakin. Ai kuwa Ummita ta rungumo ta tsam a jikinta suka zauna a gefen gado suna murmushi tare da fuskantar juna. Mahaifiya da ‘yarta. Mama ta kira sunanta a tsanake. Na'am mama na, duniyata, farin ciki na, ki dinga haƙuri da rayuwata. Ki dinga haƙuri da rayuwar ummitanki. Ki dinga danne abin da ba kya so a zuciyarki. Ba na son yadda kuke yi da Ma'aruf, kin ji? Ba na son yadda kuke yi da Ma'aruf. Sanin kanki ne ba zan tsani Ma'aruf ba saboda ke. Kin tashi kin buɗe idanuwanki kin gan shi a ɗakin nan muna rayuwa. Duk abin da zai miki ki haƙuri, ki ɗauka tamkar ni ce nan ne miki. Ni na san hakan nan Ma'aruf ba zai tsane ki ba. Akwai dalili da yasa ya tsane ki. Me shi mama? Me dalilin tsanar tashi a gare ni? Ni ma ban sani ba, sannan ban san dalili ba, amma da zaki canza Ummita zaki ku dinga shiri da shi. Babu wani dalilin tsanar da ke tsakaninmu. Ni san ma bana buƙatar shiri da shi a rayuwata. Gara kowa ya yi lamarinsa kawai. Ta faɗi haka tana miƙewa, mama ma ta miƙe ta kama hannuwanta cikin nata suna kallon juna. Mama ta ga har a lokacin ita take kallo tana murmushi, wanda ta san na dole ne don ƙoƙarin shawo kanta. A lokacin da ban samu haihuwarki a rayuwata ba, na shiga kuncin rayuwa da takurar uwar miji, wanda har lokacin da na haife ki kika girma wannan tsanar tana nan bata je ko ina ba. A lokacin Ma'aruf shine mama, dan Allah ki bar zancen shi haka, wallahi yana sa ni cikin faduwar gaba tare da haddasa min mummunar ciwon kai mai tsanani. Ko ba haka ba, tarayyar mu da shi riski ne gaskiya. Ta ƙarasa magana tana zare hannuwanta a cikin na mahaifiyar tata.
Mama ta girgiza kai kawai tana jin babu daɗi a ranta, ita kuma Ummitan ta langwaɓe kanta gefe tamkar abar tausayi. Shikenan, je ki, Allah yi wa rayuwarki albarka. Amin mama na, nagode. Allah ya raya mu tare gabaki ɗaya. Amin amin mama, ta furta a ƙasar ranta tana lumshe ido. Ita kaɗai ta san yadda take jin baƙin cikin rashin jituwar Ma'aruf da Ummita. Allah ya sani tana matuƙar ƙaunarsa, ba ta jin akwai abin da zai sa ta ji ta tsane shi. Cike da sanyin jiki take saukowa tana taka step a hankali har ta iso gare shi, idanuwansa na nan a kanta, ya kasa ɗauke idanuwan shi a kanta. Wani sanyayyen daɗi ne ya mamaye zuciyarsa, ganinta kaɗai yana sanya shi a cikin farin ciki mara misaltuwa. Har ta zauna nesa kaɗan da shi bai ɗauke idanuwan shi a kanta ba. Ina yini ya Raihan? Matsowa yayi sosai tamkar zai shige jikinta ya ce, lafiya lau my princess, me kike a sama? Tun ɗazun nake zaman jiran gimbiyata. Nothing kawai, ta ce a taƙaice tana cizon lips ɗinta na ƙasa. Ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya sannan ya ce, my princess, lokacin auren mu fa ya kusa fa, tunda dai aiki ya kan kama. Da wa kenan lokacin auren naku yayi kusa? A matuƙar firgice ƙirjin shi na dokowa ya ce, wace irin magana ce wannan? Da ke mana. Da zaki min wata irin wannan tambaya? Ta sauke numfashi da ajiyar zuciya a tare. Gaskiya ni ya Raihan ba yanzu zan yi aure ba tukunna. Kai, aure ma sai yadda hali yayi. Yayi shiru yana kallon ta da tsantsar mamaki a saman fuskar shi, yayin da ilahirin jikinsa ya ɗauki kyarma. Sake matsowa yayi sosai ya kamo hannayenta duka biyu cikin nashi yana ci gaba da kallon ta tana murmushin yaƙe. Haba, me yasa zaki min haka Ummita, bayan kin san yadda nake son ki a rayuwata? Yayi maganar yana matse hannuwanta gam a cikin nashi. Rumtse idanuwa ta yi saboda raɗaɗin da ta ji ya ratsa tafukan hannuwanta. Wayyo hannuna, ya Raihan. Yayi saurin saukar mata, ya sakar mata hannu ya dafe kanshi da hannuwansa ɗaya. Can kuma ya tsura mata ido. Yayi mata kallon seconds 2 sannan ya ce, zan jira ki har sanda ma za ki gama karatunki. Ba zan takura miki ba har sai idan ke ce kika fahimtar da ni. Still dai shiru ta yi ta ki cewa komai. Ganin ta yi shiru ta ki cewa komai yasa ya ɗaura kanshi a gefen kafaɗarta. Tana jin yadda zuciyarta ke dokawa da ƙarfin gaske alamar ba ta son abin da yake yi mata. Subai'a, shirunki na nufin abubuwa da yawa a gare ni. Zai fi dacewa ki buɗe bakinki ki yi mini magana. Za ki aure ni na jira ki har ki gama karatunki ko kuma ma na ƙara gaba ko Allah zai haɗa ni da wacce ma za ta so ni. Yayi maganar kamar zai yi mata kuka alamar roƙo da magiya. Yanayin yadda yayi maganar yasa jikinta yayi sanyi matuƙa, hankalinta yayi tsanani wajen tashi, zuciyarta ta cika da tausayinsa. Tabbas a soyayya idan akwai wanda ya dace ta so kuma ta yi rayuwa da shi to shine. Rumtse idanuwa ta yi, sai ga wasu siraran hawaye sun gangaro daga cikin idanuwanta. Tausayinsa ya yi matuƙar mugun kama ta sosai, san ma ba ta jin sonsa a cikin zuciyarta, ba ta jin ko tana son shi za ta iya auren shi. Ya fi cancantar ta yakice son shi ko don matsanar da mahaifiyarsa take wa mahaifiyarta. Can ƙasan maƙoshinsa ya sake cewa, za ki aure ni Subai'a? Ki taimake ni ki faɗa min abin da ke zuciyarki, wallahi muddin na rasa ki mutuwa zan yi. Zan mutu Subai'a. Idan na mutu kar ki yi kukan mutuwata dan ke ce sila. Daga yau zan saka wa raina takaitacciyar rayuwar da zan yi tunda dai ba kya so na. Cike da sanyin murya ta ce, ka daina cewa bana son ka ya Raihan. Kai fa ɗan uwana ne na jini. Ta ya ma zan ce bana son ka bayan kai ɗan uwana ne jini ɗaya? Da gaske Subai'a kina so na kuwa, zaki aure ni? Yayi maganar hawaye na gangaro masa. Dan Allah ki ce zaki aure ni ko da ruhi na zai samu salama. I will think about it ya Raihan. Ka bani lokaci. Dan yanzu I have no idea to say anything. Ta faɗi haka zuciyarta na wani irin tsalle tamkar za ta fashe ƙirjinta, ko in ce za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Ai bai san sanda ya rungumo ta a jikinsa yana murna yana shafa bayanta ba. Yana zuba sambatu iri-iri. Ki yi tunani mai kyau a kaina. Allah ya sa zuciyata ta amince da ni a matsayin abokin rayuwa. Suna cikin wannan halin ne ya Ma'aruf ɗin ya buɗe ƙofar falo ya shigo, idanuwansa ya sauke a kansu. Ya tsaya turus yana kallon su maƙale da juna, ga Raihan na kuka yana roƙonta ta so shi. Wani irin dogon tsaki ya ja wanda ya sa take suka dawo daga hankalinsu a kansu. Bakin ƙofar da yake tsaye suke kallo. Take Ummitan ta soma ƙoƙarin ya Raihan ya sakar mata jiki amma yaƙi. Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ka Raihan. Yanzu dama wannan iskancin kuke yi, amma dai kun yi asarar rayuwa. Yanzu wannan wace irin taku, wannan ne irin taku soyayyar? Wannan ita ce kalar taku soyayyar? Idan baka ji kunyar yin irin wannan ƙazamar soyayya a faɗin mama ba, ka ji kunyar aikata hakan a matsayinka na suruki ga muhalli.
Ka wani zo ka tsaya ka sa yarinya ƙarama a gaba kana kuka saboda ba ka son. Dakata, dakata malam, babu ruwanka da shiga lamarin mata da miji. Ina ma ruwanka da kukana? Idonka konawa da zaka dinga gaya ma mutane son ranka kamar ma kai da ƙaninka. Idan ka jawo shi kai ma ka je ka yi wa taka. Jin Ummita na rawa, jikin Ummita yana rawa, ta yi ta ƙoƙarin zamewa daga jikin yara dan ma wata irin azababbiyar kunya ce ta kama ta a lokacin, kasancewar wannan shine karo na farko da jikin wani namiji ya raɓi nata irin haka. Aikin banza, aikin wofi kawai. Ni ina na ga wani stupid time ɗin da zan ɓata a wannan wurin. Ya ja tsaki tare da juyawa, zuciyarsa na tafarfasa, ya nufi ɗakinsa. Hannuwansa duka ya saka ya kama fuskarta da shi yana kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Banda godiya babu abin da yara hanke yi wa Ummita, ita kuma tana kuka. Ki daina kuka Ummita, ni ina son ki koda kuwa ba kya so na. Zan rayu da ke muddin raina, mutuwa ce kawai dai za ta raba ni da ke. Zan koyar da ke yadda za ki so ni muddin muna tare. Zan yi komai don ki so ni, zan zamo tamkar bawanki. Zan baki duk abin da kike da buƙata, zan bi ki yadda kike buƙata. Miƙewa ta yi jikinta na rawa ta nufi hanyar ɗakinta tana kuka har da ma shekar kuka. Me yasa na amince masa da zan yi tunani akan shi alhalin ma bana son shi? Why? Why? Me yasa har na yadda cewar na bashi kofan da cewa ai zan yi tunani ne? Me yasa ban gaya masa cewa a'a bana son shi ba? Why? Why Subai'a? Me yasa kike yin haka? Kamata yayi ki fahimtar da shi matsayinsa, ba wai ki ɗaura wa kanki nauyi wanda zai kasance ba zai rabu da ke ba. Ta daɗe kwance tana kuka tana blaming kanta da kanta akan abin da ta aikata. Har kusan magariba tana ɗaki kwance a ɗakinta ta ki saukowa ƙasa. Shigowar mama uku tana tambayar ta ko lafiya take. Ta shigo ta ƙara ta shigo har sau uku. Ta ce lafiya lau. Daren ranar ma kasa runtsawa ta, yadda ta ga rana haka ta ga dare, cike da tunani tunani tana asasin maganarsa, ta rumtse idanuwanta tana lissafin yadda za ta goce masa ba tare da wata matsala ba. Washe gari ma shigowar Minal da Sa'ada ne yasa ta faɗan warware, ta saki jikinta ta saki ranta. Tun ƙarfe 9 na rana Sa'id da Jafar har ma da Tahir abokansa suka kawo masa ziyara kamar yadda suka shaida masa. Hayaniyarsu ce ta cika ɗakin haɗe da sautin music. Sai dai duk abun da suke banda Ma'aruf, don hankalinsa baya gare su, yana ga saƙonni da Suhaima ke tura masa. Salam, fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Me na yi maka? Ka share ni ka daina ɗaukar kirana, gashi ina kewarka habibi. Ka manta da rayuwar Suhaimar ka ko? Kana can kana ƙoƙarin abubuwan gabanka, kana harkokin gabanka. Ni ina nan ina fama da tunaninka, duk motsi duk saƙon kana cikin raina.
Incoming voice call from my sister.
Kana can kana harkokin gabanka, ni ina nan ina fama da tunaninka. Duk motsi duk saƙon kana cikin raina. Duk yini yau kana maƙale a zuciyata. Na kasa samun sukuni, duk inda na motsa kai nake gani, duk inda na yi numfashi sai na tuna ka. Yana gama karanta wannan saƙon nashi wani na shigowa. Help me with happiness Ma'aruf. Na rasa gane kaina, ka taimaka, bana cikin natsuwata. If not, za ka gani a unguwarku. Wannan saƙon nata yasa ya gyara kwanciyarsa ya tura mata text kamar haka. Ki hutawa rayuwarki Suhaima. Ki samu salama. Call your mind temper and remain the good things in your life. Na tabbata za ki samu natsuwa, ba sai kin zo inda nake ba. Don zuwanki babu abun da zai ƙare ki da shi sai zallar damuwa. Idan na samu dama zan shigo, kina raina, kin ji? Sai yamma sosai su Jafar suka fito wajen gida inda ma suka saba zama yau da gobe. Yayin da Ma'aruf ke cikin fat ɗinsa yana shiryawa kansa cikin riga t-shirt mai ruwan haske da wando baƙi. Turare mai sanyin daɗi ya ɗauka ya fara fesa ma ilahirin jikinsa, ya fito yana ƙoƙarin ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Da ya fito sai da ya zarta dukkanin abokansa a kyau da komai. Jafar ne ya masa gurin zama. Ma'aruf tare da abokansa a majalisar ƙofar gidansu suna chapter wanda hirar duk akan ƙwallo ne. Yayin da hankalin su Ummita suka sanyo kai suna fuskantar gate ɗin gidajensu. Dawowarsu kenan daga makaranta. Kowace sanye take da uniform ɗin Mahat. Tunda suka doso idanuwan Sa'id ke kan Ummita gaba ɗaya, ya bar abin da yake ya tattara natsuwarsa kacokan akan ta har suka ƙaraso dab da su. Dukkaninsu babu wacce bata yi gaisuwa ba, saɓanin Ummita da ko kallon inda suke ma bata yi ba. Ta ɗauke kanta daga Jafar har Sa'id da Tahir ita suke bi da kallo a natse. Take kamar ma ko da yaushe, wanda rashin ƙibarta ne ke ƙara ba ta damar rausayar da jikinta.
Suke kallo. Har a lokacin Muhammad Sa'id gaba ɗaya ya tattara hankalinsa akan ta, yana binta da wani mayataccen kallo kamar tsohon maye. Jin duk sun yi dip, a hankali Ma'aruf ɗin ya maida hankalinsa kansu. Gani yayi Muhammad Sa'id ya shagala ga kallon Ummita, da sauri ya taɓa ƙafarsa, muryarsa can ƙasa tamkar ma ta mai koyon magana ya ce, "Kai, me haka? Ka wani zama kamar wawa." Figigin Muhammad Sa'id ɗin yayi saurin dawowa hankalinsa, yana shafa sumar kanshi, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Gaskiya yarinyar nan, masha Allah, Allah ya yi halitta. Duk sanda zan ganta gaba ɗaya sai na rasa kuzarina da natsuwata. Maruf ya taɓe baki yana duban sa a kakkauce, tamkar ma bai ji abin da ya ce ba. Jafar ya ce, "Ummita ko?" Muhammad Sa'id ya lumshe masa idanuwa alamar eh. Ai gaskiya yarinyar ta yi, sai ka fara neman faɗa a gurin yayanta. Oke, sai ka fara neman fada a gurin yayanta. Maruf ya shiru yayi tamkar ma ba da shi suke ba. Aboki, ka ji abin da Jafar ya ce? Dan Allah ka taimaka da Allah dan Annabi, bana son shirmen banza a nan. Wannan yarinyar ma ka cire ta a ranka, dan yara Raihan ne yake son ta. Ko ma ba haka ba, wallahi da azim bana saka bakina, ko mutuwa za ka yi sai dai ka mutu. Ba zan taɓa saka bakina a lamarin ba. Jafar ya kwashe da wata uwar dariya, ai na sani, ni ma wallahi tsokana ce kawai. Kai Said, idan har da gaske kana son ta, ka nemi sa'a a gurin Allah, sannan ka tunkware ta babu tsoro. Sa'a ce soyayya, sai ka ga ma ka yi nasara a kanta. Maganar Ummita suka ci gaba da yi. Hakan ya sa ran Ma'aruf ɗin ya dinga ɓaci, zuciyarsa ta ture guri ɗaya, ya rasa abin da ke damunsa. Shi a rayuwarsa baya so ya zauna ya ji ana yabon yarinyar nan. Ya tsani haka. Tsam ya miƙe a cikinsu ya soma takawa a gefen titin unguwarsu, hannuwa duka zube a cikin aljihunsa. Bayansa suka bi da kallo cike da mamaki, a hankali Jafar ya biyo shi. Ya za ka bar mu zaune? Dan Allah ka daina nuna zallar ƙiyayyar yarinyar nan a gaban kowa, ko babu komai jininka ce ita, dole idan an tsaga jinin Ummita a gana ka, haka ita ma in an tsa. Stop telling me this nonsense. I don't want to hear anything from you. Just go. Ka bar ni, kar ka ci gaba da bina kana son sanya min damuwa. Cak Jafar ya tsaya yana dubansa, shi kuma ya ci gaba da takawa ko ina za shi oho, Jafar ya furta haka a ran shi. Da misalin ƙarfe 8 na washe garin ranar, Ummita tana zaune a falo ita da Sa'ada, tana yi wa Ahmed ɗan Big Sister lesson. Kasancewar ya zo musu hutu, Saifullahi kanin yara Han ya shigo falo a guje, wanda bai wuce shekara 7 ba, yana haki. Anti Ummita, wai ki zo kin yi baƙon. Daga mama har ita Ummita suka bi shi da kallo. Ummita ce ta yi ƙarfin halin cewa, waye baƙon? Wani mai kyau ne, ban san shi ba. Ummitan ta kalli mama wacce dama ita take kallo. Ka je ka ce masa bana. Dan Allah ki je mana, ba ki san ko waye ba, in ji cewar Sa'ada. Kar ki ɓata bakin ki wurin cewa na je, dan babu inda zani kin sani. Kin ga malama, maza maza dan Allah ki tashi ki je, mama ta faɗa tana hararanta. Ummita ta yi shiru kuma ta ƙi miƙewa. Ba da ke nake magana ba, kina ji mutane, wallahi ki yi a hankali. Da sauri Ummitan ta miƙe tun kafin maman ta sake furta wani abu, ta fito. Saifullahi na biye da ita. Hannunta riƙe da na Saifullahi suka nufo harabar gidan. Ƙamshin turare mai sanyi ya ziyarci hancinta. Wadataccen hasken fitilun da ya wadace harabar gidan shi ya hasko mata farar Lexus ɗinsa da ke fake da alamar baƙon ne mamallakinta. Domin matashi ne jingine a jikin mota, ya rungumi hannunsa sam. Ba ka gane ko waye ba. Ba ta son yawan samari da abbanta. Ba ta son yawan samari ba don abbanta baya so ba, sai don ra'ayinta ne rashin son kula su. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke lokacin da inuwan ta ke gane mata kowaye a tsaye, tun daga sama har ƙasa take ƙare masa kallo. Takalmin ƙarƙashin ƙafansa baƙi ne wilik, sai shaddan jikinsa farasol. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya fi komai ɗaukar hankali. Yadda yake ƙyalli yana ƙiyastin aƙalla ba a ƙasar ba agogon nan ina ga na diamond ne ko gold. Fari fari ne tas tas, dogo, yana da hanci mai kyau a fuskar shi. Bakinsa wawa ke ne, wawa keke. Kallo ɗaya ta yi masa ta tabbatar ilimi da natsuwa haɗe da jin daɗi sun gama ratsa fuskar shi. Babu yabo babu fallasa ta isa inda yake fuskar shi da murmushi, shi ma ya nufo ta. Barka da fitowa, ranke daɗe. Muryarta a ciki ta ce, barka da zuwa, ya hanya? Lafiya lau gimbiya. Ya kamo hannuwan Saifullahi.
Abokina, ya sunanka? Yaron Yesu na ya cire gilatsin idanuwan shi ya ce, abbanmu ya ce sunana Saifullahi. Ya ce anti Ummita ta daina ce min Saif, kai ma idan ka ce Saif sai na faɗa wa Abba. Muhammad Sa'id ya murmushin jin daɗi. Kar ka damu, ni ma Saifullahi zan ce maka kaji, ka kawo gilas ɗin nan na saka maka, na ga ka kasa sakawa. Da sauri Ummita ta ce, no, kar ka saka masa. Kai anti, ki bari a saka min bayan kin san ma ina so. Maza cire shi ko na mare ka. Sai me yasa ma baka jin magana? A yi masa haƙuri anti, kar a mare shi. Yaro ne bai san komai ba tukunna. Ya ja Saifullahi a jikinsa. Yi haƙuri abokina, zan siya maka dan ƙarami, yanzu ga na sweet. Kai da sauran ƴan uwanka. Sababbin kuɗi masu yawa ya mika masa. Ai kuwa Saifullahi cikin gida da gudu yana murna suka bi shi da kallo. Ya saki wani kyakkyawan murmushi da ya ƙawata fuskar shi. Hajiya Subai'a, ya gari ya jin daɗi? Ɗaure fuska ta yi sosai ta ce alhamdulillah. Ya zauna akan motarsa yana fuskantar ta. Na san zaki mamakin jin na kira sunanki alhalin baki san ni ba ko? Amma idan kika kwatanta da kalmar Malam Bahaushe ya ce mai son ka ɗan tsuntsu. Mai son ɗan tsuntsu? To ko ma yaya ne dai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.